Haji Baitullahi.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Alai Bala?
Lafiya kalau.
Lafiya kalau, ya aiki?
Ya girma da haƙuri.
Alhamdulillah, ya aiki.
To madalla.
Masha Allah.
Ka san da yake jiya na tashi kuma sai na ji na gaji.
Eh. Ai jiya har 12 na kai ina jiran ka amma baka zo ba.
Gaskiya ne. Ni kai na 12 ma na kwanta.
Ya na ga haka?
Ai na san cewa dama haka zaka gani. Dan in ka tusa ka ƙirga, ka jinjina ka kama ka matse zaka ji haka suke.
Ka gani matsala ta da kai kenan.
Wannan gaskiya ne.
Duk sanda ka zo sai ka kawo matsalar balance.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu haka za mu yi ta yi da kai?
Ka san da yake fa yanzu fa mutane sun dage sun hakikance. Motar ma fa ne ma suke su daina hawa. Sai mutum ya tayi daga kasuwa ko gureki kuma kawai sai idan na kar. Sai yanke, yanke suke ta gonaki. To ka san da yake ni din ina da dafa'i na tuƙi.
Wannan
In dai zan gifta mu yi ido biyu da kai, in dai za mu yi artabu da kai sai ka hau. Ko gidan gaba ko kujerar baya.
Tunda baka kawo balance cikakke.
Wannan gaskiya ne.
Me amfanin dafa in naka?
Wannan gaskiya ne.
Yanzu abin da kake yana da kyau kenan?
Ni kaina na san cewa ba na kyautawa. Sai dai idan za a ci ɓaure, tono cikin matsala ne.
To ai shi kenan.
Yawwa! Zan koma na ci gaba da zazu.
A ina?
Daga tashar gadar bewa.
Ba ni kuɗi.
Ya?
Ba ni kuɗi na nace.
Wallahi ranka.
Ba ni kuɗi na mana.
To na baka makulli?
Eh?
Ka san cewar akwai yara marayu a hannu.
Ka bani ba ni ba ni ba ni kuɗi. Marayu?
Yara yan cakwai-cakwai ƴaƴan mara.
Kai kana kishin kanka ka ban marayun a cikin wahala?
Dan girman Allah ka taimaka mu.
Ba amana na baka ba kake ci min amana?
Wallahi in ka karɓa motar nan Allah ka ɗauke ɗauke na zan koma.
To wannan kuma ya rage naka.
Dan girman Allah ka taimaka mu.
Kama ɗau goron dutse ko dala, wannan kai ya shafa.
Wannan gaskiya ne.
Ni me ya shafe ni? An baka abu ka je ka riƙe amana ka zo kana abin nan.
Zan gyara wallahi. Wallahi zan gyara.
Shi yasa kullum Shehu albarka nake shi masa.
Wannan gaskiya ne.
Bai taɓa yi min kuskure ba. Amma kai kullum sai ka ce wa mutane amana.
Jifa. Wallahi jifan mota ta suke.
Fice ka tafi ka bani waje.
Ya?
Ba za ka wuce ba?
La haba Alhaji.
Karin ƙara jin ka a ƙofar gidan nan. Karin to shi kenan.
Alƙur'an sai na kunce yar baki. Alƙur'an sai na kunce yar baki. Ko na ɓare siddi billahi la ilaha illa huwa.
Wannan da ina ya shiga tun safe leke nake leke nake na rasa inda ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka dawo min da yaron nan lafiya. Allah ka dawo min da yaron nan lafiya. Malam sanna zuwa. Na'am.
Me faru?
Wannan yaron malam bai dawo ba har yanzu.
To me dawo kuma sai me? Yaro kuma dan ya fita ya fara zuwa kuma ya dawo sai ka ce wani cewa ka ce ya mutu.
Ko bai mutu ba malam, amma dai ai za ka yi tunanin ɗanka ko?
To ai ala kulli halin in dai ba shi aka ce ya mutu ba, zato ake na alheri idan yaro ya fita.
To
Ki ma zaton alheri in kin ga bai dawo da wuri ba, zaci alheri wani abu ne ya tsare na alheri kuma gaskiya ba haka ake so ki saba.
haka ne. Haka ne to ai malam tun da ban ga to yaro balagagge malam ai ba wai zancen balagaggen ba, ina ganin dai cewa tun da ban gan shi ba dole hankali na ya tashi a kansa.
Amma to yaro balagagge kuma ya To shi kenan amma ki riƙa masa addu'a kawai.
Kuma ai ba komai balagarsa tun da ba aure ba malam ai dole ne yaro matashi.
To amma dai ala kulli halin ai to ai ku zuciyar ku ce a kare.
To malam bisa al'ada dai kullum baya kaiwa uwar haka ike dawowa. To shine hankali na ya tashi.
Kenan. To Allah da shi lafiya shi kenan sai ki masa addu'a.
Amin ya rabbi, amin malam, amin, amin malam.
Da kuma ta mana da Allah. Da kuma ta mana.
To malam
Ai abu in ya faru irin wannan tunda ba shi aka ce wani ya bai same shi ba kawai sai ki masa addu'a Allah kashi lafiya.
to Ubangiji ya kashi lafiya kuma ka taya ni addu'a, ka taya ni addu'a.
Haka ake. Yawwa shi kenan wannan kuwa. Da kuma ta barma.
Taya ni addu'a.
Magaji.
Na'am baba.
Abin da sa yau zaunar da kai shine.
To.
Daga yanzu duk lokacin da ka sa kafa ka bar gidan nan ka tafi neman aiki.
To.
Ko ka samu ko ba ka samu ba. Ka waiwayo gida. Ka ga yanzu abin da ya faru jiya mahaifiyarka. Da baka dawo ba hankalinta ya yi mugun tashi, abin ma ya dame ni. Ko yaya ka dawo gida a ganka ko ba gaskiya ba.
Gaskiya
To yasa ne zama gaya maka.
Sosai.
Sai zan fi girma.
Sosai wallahi. Ban ji daɗi ba.
Wani lalura ne ya tsayar da ni. Saboda wani wajen interview na je.
To.
Kuma cikin yardan Ubangiji ka san komai sai Allah ya yarda.
Sosai kware
To sai ya zama na cewa ban samu hayewa daga wannan tacewa da aka yi ba.
Ayya ayya.
To shine abin da ya sa aka samu wannan akasin.
Tutuwa.
Amma umma ki haƙuri.
Ai dama ni ba wani abu bane, rashin ganin ka ne ya ɗaga min hankali da naga har dare yayi. To kuma ina da tambaya, wai dole sai ka yi aikin gwamnati? Ga kasuwanci, yau in kana kasuwanci shikenan duk sana'a ta duniya ka yi ta. Shikenan rufin asirinmu. Amma ba sai ka yi aikin gwamnati ba. Ilimi dai tunda ka riga ka yi shi, ka samu na zaman duniya, ka samu na zama da jama'a. Ko ba haka ba? Ka samu na boko, ka samu na islamiyyan nan. To ai alhamdulillah.
Ni fara ma tun da ma saka a makaranta, ba sa ka a makaranta na ka ilimi kai aikin gwamnati ba. Ka samu kai ilimi na addini, kai na zamani kuma ka riƙe kanka.
Shikenan.
Ga sana'a kala kala ta rayuwa, Allah ma ƙarfi yanzu. Me ba za ka yi ba yanzu? Ko wanki da guga ba ka yi ba, ko walda ka koya. Kaza sai ka aikin gwamnati. Eh, yawa shi da yawa ka duba sosai.
Zan duba abin da ya kamata wanda zan tsira da mutuncin kaina.
Yawa magaji.
Kuma ku tsira da mutuncin.
Yawa haka ake so.
Ga kuma abin da zan yi wanda zan nemo abin da zan rufawa kaina asiri in rufa muku.
Yawa alhamdulillah.
To Allah ya maka albarka.
Amin.
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Ina mai kiran?
Ai ga nan ya.
Magaji. Kai ne kuma a tsaye anan baka shiga ciki ba magaji.
Ai nan ma ya wadatar ya Allah.
To magaji gidan nan ba bakonka bane ai.
Gaskiya ne. Da yake ita kanta maganar ma ya kamata a ce anan muka yi magana.
To lafiya magaji.
Wani alfarma nake nema a wajenka.
To.
Zuwa nayi wannan sana'a ta tuƙin mota ina buƙatar da Allah nema a sani a ciki. Dan samu abin da zan tsira da mutuncin kaina in tallafa wa iyayena.
To magaji dama tun da aka gama karatun ba a samu abin taɓa ba ne?
Allah sarki. Ai ka san yanayin al'amarin yanzu in ka gama karatun ka ce zaka dogara da aikin gwamnati ba lale ne ya samu ba. Kuma na yi iyayi na shiga na fita aikin bai samu ba.
Allah ya sa mu dace. To dama magaji gaskiyar magana motar tana gareji ane min gyara. Kuma akwai kwandasta na da yake min kwandasta.
Na'am.
Gaba ɗaya bana jin daɗi da shi. Dai har aka yi cinikin 2,000 sai ya ɗauki 300. In aka yi 3,000 sai ya ɗauki 500 ya kan 2,100.
Ya yi kwange.
Magaji duk abin da na sai masa sai irena shi ya saba da jin daɗi. Na ce ita rayuwa sai an sha wahala ake shan daɗi.
Ko kaga rashin godiyan Ubangiji ba ƙaramin masifa bane a wajen ɗan adam. Dan abin da Allah ya ma yana buƙatar ka gode masa sai ya ƙara maka.
To tun da haka ne insha Allahu yanzu zan je in ɗan yayyafa wa jikina ruwa. In je in ɗauko mota insha Allah sai ka zo mu abin nan. Amma a shawarar da zan baka ka yi haƙuri kuma ka zama mai riƙe amana kuma ka zama mai biyayya ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, to sai kai nasara. Kar kai wasa da sallah.
Alhamdulillah ya Wallahi na ji daɗi.
Madalla. Ba komai.
Na gode. Shi ka san Allah shi abin godiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da za ka yi ma mutum a kirawo ka ma ka ci abin shi arziki ne.
Kuma duk mutumin da bai gode wa Allah ba dole zai gode wa azabarsa. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ƙasa ce sai haƙuri.
Rashin godiyan Ubangijin ma shi ya jefa wa cikin al'umma.
Wallahi. To ƙasa ce sai haƙuri yanzu.
Sai addu'a.
Wallahi ƙasa komai an yi kikikaka, an yi kakakaka. Wallahi kuma saura kaɗan ka ji an yi gum.
To Allah raba mu da wannan gum.
Amin.